Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe kashi na 28. Ɗago da fuskar ta yana manna bakinta da nashi, ya fara tsotsa harshenta zu kawai kake ji. Fuskar kanta ta daga gare sa tana ja baya da sauri tare da sauke numfashi. Ɗago da lulun idanunsa yana sauke sa a kanta, fuskarsa babu alamun wasa ya furta. Kar ki ƙara taku ɗaya daga inda kike. Kallonsa ta yi hawaye na bin kwancinta, jikinta kamar babu ƙashi. Zauna a can, kar ki motsa. Aryan ya koma magana tare da nuna mata wansita. Idanunta na zubda zafafan kwalla na takaici da ɓacin rai. Ta nufi wurin tana zama. Yayin da tana gani suka ci gaba da sheƙe ayarsu. Bibi ce ta haye jikinsa tana dafa kwancinta tare da shafa sajensa tana cewa, wace ce ita Aryan? Dan motsa labbansa yana juyar da kansa zuwa inda Aisha take, har kuma a wannan lokacin kukan take yi sosai. Dawo da kallon sa ya ga Bibi yana cewa, my future wife. Ba Bibi kaɗai ba, har Aisha kallonsa ta tsaya tana yi. Wannan wani irin tacewa ne da rainin hankali. Ya Aryan, me ya ɗauke ni ne? Wow! Hali ta magana cike da rainin hankali irin bata yarda ba. Tana kuma wurga ma Bibi kallon ba gaskiya ba ne. Kwantar da hankalin ki kin ji? Ganin haka ya sanya su babu wanda ya ce komai. Bayan furucin Hali da ta yi suka ci gaba da aikin su. Hannu Aryan ya kai yana matso da Hali tana fuskantar shi tare da saka hannunsa ya yi sama da rigarta tare da sanyin ƙasa da komai na jikinta. Saurin yin baya ta yi, shi kuma yana fuskota da ƙarfi tana faɗawa jikinsa. Me ya auren da ba kya so na gani? Ina so na ji harshe ne a cikin gurin naki. Na san ya fi zama daɗi. Rumtse ido Aisha ta tana rufe bakinta da kuka ya zo mata mai ƙarfi. No, a'a bi a'a naki nake so ba na Bibi ba. Matsawa Bibi ta tana daɗa tura masa Hali don bata san meye nufinsa ba. Ƙoƙarin ƙwace kanta Hali take yi kawai sai ta ji wani irin naushi a fuskarta. Gau wanda sai da ta faɗi ƙasa. Tim, kai musulmi ne ko arne? Sai ka faɗa min, ɗan iskan banza, yau sai na ci ubanka. Saurin miƙewa Aisha ta daga inda take tana shirin guduwa. Ya daka mata wani irin uban tsawa. Na ce karki motsa. Cak ta tsaya jikinta na rawa ta lafiya a jikin bango. Bibi ce ta furta, Aryan, kana hayyacinka kuwa? Hali ce kuma kake kira da sunan namiji? Aisha ne ta yi maganar zuci tare da faɗin, ai tun na san Aryan baya cikin hayyacinsa, ƙwaƙwalwarsa da gyara, dan babu shakka yana shaye-shaye kuma ya taɓa. Yi min shiru ko na kakkarya ki mara tunani, yau dukan ku sai na yi maganin fitsarar ku, ba ku san komai ba because ba ku san waye Aryan ba. Juyawa yana shirin magana suka ji karar doorbell. Umarni ya ba da a shigo, wanda kawai sai ga wasu irin mata murɗaɗɗu, alamu polis ne na ƙasar. Wayo Allah mama na, na shiga uku, wallahi ya Aryan kashe ni zai yi. Aisha ta yi maganar tana fashewa da wani irin kuka, dan a tunaninta dukan su ne za su fuskanci hukuncin. Kallon jami'an mata biyu yayi, wanda ba tare da ya ce masu komai ba suka nufi inda Hali take. Daga ta suka yi don sun san wani aiki dama za su yi masa. Jan wandon jikinta suka yi leggings jeans ɗin. Cikin sauri Hali ta furta, Aryan kamar rai ka taimake ni, kar ka yi min haka. Kallon police ɗin yayi wanda cikin rashin imani suka fara dukan Hali suna takata. Wani dukan bakinta da suka yi da kafa sai ga haƙorinta biyu a ƙasa. Zabura Aisha ta tana nufar inda Aryan yake, tana shige masa tare da kankame sa. Na tuba ya Aryan, dan Allah kar ka sa su buge ni, ka yi mun koma me amma. Ɗaura yatsar sai a saman labbansa tare da cewa shh. Ci gaba da dukan Hali suke tun tana daurewa ta fara ihu tana karawa. Ita kuwa Bibi ji take tamkar ta mata a lokaci guda ko ta huta. Janye rigarta da bra suka yi sai ga nonanta kamar ƙwarya-ƙwarya. Wani irin taka gabanta suka yi daga cikin police ɗin don sun san wace ce Hali, asalinta ba mace ba ce, namiji ce, yar garin Port Harcourt, Najeriya, ɗan Daudu ne. Kun san yawancin su 'yan luwaɗi ne, da ya samu kuɗi a hannun alhazai masu yin luwaɗi da yara da kuma manyan ƙasa, shine ya kuɗi ya dinga fita ƙasar waje ana masa surgery. Ana aka fito masa da ƙirji, aka fito masa da duk wani shape na 'ya'ya mata. Babu mahalukin da zai ce shi ba mace ba ne ba, sai wanda ya san asalinsa. Yanzu ma gaban da Ubangiji ya halicce shi da shi yana kan tunanin yadda za a kawo masa da shi na mata ne. Sai kuma Allah ya haɗa shi da Aryan, wanda a yau ya yi sanadin tona asirinsa. Gashi ba shi da addinin duka, shi tantirin shi ɗane ne.
Sai kuma Allah ya haɗa shi da gamansa. Fusgar wandon shi suka yi suna ja ƙa tare da rabawa gida biyu. Nan take sai ga abu ya fito. Wani irin ihu Bibi ta sanya tana shirin sumewa, ita ma suka ɗan ƙota suna shirin dukanta. Aryan ne ya dakatar da su tare da zare bel ɗin jikinsa. Nan take fara zanata da shi, tana ihu tare da yi masa magiya, yayin da su kuma suke dukan halittar kar mala'ikan azaba. Hannu Aisha ta sa tana ɗauko sa da fuskarsa tare da cewa, "Iya Aryan, tunanin mene kake? Magana fa nake maka." A sauke fuskar sai ƙasa yana kallon sa tare da sakar mata marmashi kamin ya ce, "Har yanzu izayar da ake masu bai ishe ni hakan ba. Aisha, please, yau za mu kasance ma'aurata da misalin ƙarfe 4 za a ɗaura mana aure da ke." Kallonsa ta tana jin faɗuwar gaba haka kurum. Murmushi yana cewa, "Ki shirya don yau babu bacci." Kallonsa ta kamar mai sauraron wani abu na daba, dan ta kasa masa magana, jikinta ne yayi wani sanyi. Babu ƙwari, idanunta ne suka fara sauya kala, ƙwalla na cikin kwarmin idanunta. Cikin sauri ya kai hannunsa yana tallafa kuncinta tare da cewa, "Mene ya faru? Magana ce ba kya so?" Hawayen idanunta ne suka sako a hankali. Kallon shi ta kana ta ce, "A'a mama, na tuna." Shiru yana kasa ce mata komai. A hankali ya juya tare da kallon gefensa. Wayar sai ya ɗauko, wanda ganin wayar yasa Aisha saurin muskutawa tana miƙewa tare da cewa, "Ya Aryan, dama ka taho da wannan? Ka kira min mama dan Allah." Kallanta yana son yi mata magana akan dama hakan zai yi, amma kuma sai muskilancin sai danne bakin nasa. Juyawa ta da kanta gefe tana ci gaba da sharar kwalla, don ta lura ba abin da take so zai yi matan ba. Switching phone din nasa yana kallanta tare da murmushi yana cewa, "Oya, share hawayenki, yanzu zan kira miki mama." Miƙewa ta da sauri tana isowa gabansa tare da cewa, "Ya Aryan, da gaske kake yi?" Kallanta irin ban san reni, sai kuma ya furta, "Na taɓa miki wasa ne?" Kamun Aisha ta yi masa magana ne wayar ta fara ringing alamun kira. Sunan Daddy suka gani a saman screen ɗin wayar, wanda cikin sauri Aisha ta amshe wayar, bata jira jiran umarninsa ba, ta ɗauka tana kiran sunan Daddy. Wani irin sauke numfashi Daddy yayi na farin ciki da jin daɗin yanda ya ji Aisha Farida tana cikin kwanciyar hankali da lafiya. "Aisha, kina lafiya?" "Eh Daddy, ina mama?" Kamun ta rufe baki ne ta ji muryar wacce ta amshi wayar daga hannun Daddy tana cewa, "Kin ci gidanku, dama da sanin kika bi shi kuka juya mana baya." "Mama, ma ya Aryan ne fa, bana son jin wata magana. Ƙarkon soyayya an ɗaura muku aure tun a ranar da ya gudu da ke, kuma zai dawo ya same ni." Wani irin ihun farin ciki a ya saki tare da rufe Aisha Farida yana ɗaga ta sama. Muryar mama suka tana cewa, "Kwana 2 na baka ka dawo min da Aisha, idan ba haka ba." Amsar wayar yana cewa, "Mama, I'm so sorry, zan dawo da ita. Mama, na gode." Ita ya datse wayar yana mai cilli da ita gefe. Kallon Aisha Farida yana mata ƙurre idanunsa. Motsa bakinsa yana cewa, "Alhamdulillah. Aisha, yanzu abin da daɗe ina buri. Ashe tuni kin kasance matata ce? Alhamdulillah, Allah na gode maka." Ƙoƙarin ƙwace kanta take daga gare sa. Hakan ya sa shi sauke ta ƙasa. "Aisha, yau za mu zama cikakkun ma'aurata. A yau za mu raye sunna tsakanin ni da ke." Kallonsa ta tana mai cewa, "Sunna? Ma'aurata? Ya Aryan, me ya saura na mararina da za ka yi bayan ka yi min fyaɗe, babu imani babu tausayawa? A yanzu kake ganin zan iya mallaka maka kaina?" Girgiza masa kai ta alamun a'a. "Wannan ranar kake jira ka yi sha'aninka ko? To ni ma asali wannan ranar nake jira, don ba zan amince ko da da ɗan yatsa na ka taɓa min ba." Kansa ne ya je masa nauyi yana sara masa har jijiyoyin idanunsa. "Aisha, please, kar ki min rawar kanki. Ina son ki Aisha. Kin sani na faɗa miki ba zan iya jurewa a yau ba." Yanda yake maganar tamkar zai fashe mata da kuka, yasa ta juya kanta gefe, don tabbas wannan rana irin mai kamar ta yau take jira. A lokacin da ta zama mallakin nasa, kuma a lokacin ta ƙi ta hana sa abin da yake so. "Aisha, kin san ko me kika yi a yanzu zunubi zaki ɗauka. Yanzu fa ni mijinki ne. Baki ji mene mama ta ce ba? Please Aisha, ko minti kaɗan ne ki ɗan yarda da ni. Ko mintuna 30 ne, na san zan gamsa iya wannan lokacin. Allah ya kyauta na haɗa gado da mazinaci kamar ka ya Aryan. Wallahi ina mutuwa za in mutuwa za ka yi ba zan amince da kai ba." Wani irin numfashi ya sauke mai ƙarfi na damuwa kana ya ce, "Aisha, ki yi min horo, iya horo duk yadda kike so, amma dan Allah kar ki min horo da jikinki, ba zan iya jura ba. Kaina ba zai ɗauka ba. Ki bani na yau mu yi, idan mun gama Sai ki min duk abin da kike so in dai zaki huce. Ba zan taɓa hucewa ba bisa keta min mutunci na da kai a gaban abokananka. Ta ƙare maganar cike da tsawa. Dago da lulu idanunsa wanda suka yi jajar. Cikin murya tamkar na arrogant boss ya fara mata magana, fuskarsa tamkar ba nasa ba. Gani ta ya dawo mata Aryan ɗin da baya ta sani sak, wanda take bala'in jin tsoro. Dole ki yarda a yau, dole na kwanta na haɗu da ke tun da ke matata ne, ko ba kya so kuma dole ki so ni. Na fi ki jin zafin wannan ranar a raina na yi miki fyaɗen. Aisha, ko ki amince mu je bedroom da kafafunki, ko kuma a maimaita safiyar ranar da na yi miki fyaɗe, wanne kika zaɓa? A maimaita na baya ta dawo yanzu. Yayi maganar yana kallonta inda jikinta ya fara rawa don duk kamanninsa ya sauya tamkar mayawacin zaki. Idanunta ne suka fara ciko da ruwan kwalla. Yau fa ba zan saurara miki ba, kuma ko kuka kika yi min to abin nesa ne zai ƙara yi. Zaɓa ɗaya zaki je da ƙafafunki ne ko kuwa? A hankali ta fara motsa ƙafafunta, gani ta ya saka hannunsa yana rungumo ta jikinsa. Hannayensa na zagaye da kukunta. A haka suka isa bedroom ɗin wanda bai tsaya da ita a ko ina ba sai a bakin gado. Zaki cire min kayan nan naki ne ko kuma? Kamin ya ƙara ka maganar ne ya ga ta sa hannunta tana cire kallabin kanta. A'a, ke fa amarya ce, kar ki wahalar min da kanki. Ina zuwa. Juyawa yana nufar labulayen bedroom ɗin tare da rufe su. Wurin duhun hasken fitilun ma ya kashe. Takowa ya dab da ita yana jin bugun kirjinta yanda yake sauka da ƙarfi da ƙarfi. Me kike son ci? Ba komai. Ta ba su amsa tana ɗan ja baya. Ok, na san yanzu ma muka gama. Na san yanzu ma muka gama. Baya common. Ya magana yana jawo ta kusa da shi. Fadawa jikinsa ta yana jan numfashi tare da faɗin, "Masha Allah, I love you, I love you." Ya yi magana tare da sumbatar gefen wuyanta. A hankali yake raba ta da kayan jikinta, duk da ya ji ko ina na jikinta rawa yake yi, amma bai tsaya sanya ba dan a hannu yake. Kwantar da ita yana mata rumfa da jikinsa. Hankalinta ne ya tashi don jinsa ta yi tsirara kamar yadda ya yi mata. Abinka gaba ido ba ido, wannan yasa bata lura ba. Ihu ta fara masa wanda cike da izza ya sa hannunsa yana rufe bakinta. Aisha, ni mijinki ne, kar kuma ki yi wannan kuka. Idan kika ƙara min kuka akan ba kya so, to na yi alƙawarin sai a yau na sanya ki kin yi kukan daɗi. Cikin kukan take faɗin, ni ba na so, ba wani daɗi, ka bar. Bakin shi haɗe da nata yana tsotsar harshenta zuwa laɓanta. Hannunsa guda yana yawo da shi tare da shafa ko ina na jikinta. Oh my God, shine kalmar da ya furta jin yadda hannunsa ya nutsu a cikin ƙirjinta da suka cika masa hannu. Harshensa ne ya gangaro da shi yana cifkar ƙirjin nata tare da fara tsotsar ɗaya bayan ɗaya yana wani irin numfashi na cikakkun jarababban maza. Hannunsa ya kai yana shafa ƙasan manyan mazaunanta tare da ɗago su yana bi da yatsunsa a hankali zuwa cikin jikinta. Yatsa ɗaya ya saka yana bi da ita tare da karkaɗa wurin. Cikin muryarsa a hankali ya ce, zan saka ki yau ki ji daɗi wanda ba za ki ƙara gudun yin mu'amala da ni ba. Kasa masa magana ta ga kunyarsa take ji ga kuma sabon yanayin da ke ratsa jinin jikinta. Ɗayan yatsan sai ya tura yana kama jikinta yana matsawa. Gantsare masa ta tana matsa kafafunta da sauri. Harshen sa ya fito da shi yana ɗaga kafanta tare da ware shi yana tura kansa ga baki ɗaya. Bakinsa ya saka a cikin gurin yana bi da ita yana mata sambatu yana hannunta ta kai tana ƙoƙarin cire kansa amma daɗa danna harshensa yake yana matse jikinta wanda ya sanya ta sakin masa ihu tana bubbuga bayansa tare da bubbuga kafarta a gadon. Ya Aryan, ka daina wani abu, yo mama. Ya Aryan, wannan a ci gaba da jujjuya ta. Zara harshen sai yana ɗago kansa don ya san ya gama tsokano mata komai wanda ba za ta iya haƙura ba. Abin da ya mata ko yarinya ƙarama ce yar shekara 7 sai ta yi masa ihun daɗi. Ɗago da kan nasa da ya ne ta ji yadda jikinta ke motsi. Tana rawa na sha'awa. Ƙoƙarin dannewa take yi amma kuma yanda yake ƙara ya sanya ta yin cikin muryar kuka mai haɗe da shagwaɓa ta farta. Wayyo ya Aryan, ci gaba, ka ci gaba.
Kallonta yana ɗan taɓe baki kamar ba shi ke so ba, ya ce, "Bara na sha kofi na dawo." Zufa ne ya fara karyo mata, cikin sauri ta miƙe tana kuka tare da ware kafarta, tana ƙoƙarin shigar da yatsarsa. Ya riƙe hannun. Cikin kuka da rawar murya ta ce, "Ya Aryan, ina so ka yi min kaji kaji." Bayan da muryarta take yin rawa ne ta kasa magana ta ƙamamme, ya sa shi kwantar da ita yana ci gaba da bi da ita da harshensa. Yana jujjuya ko'ina tare da motso ciki sosai. Tana kai hannunta tare da danna kansa tana faɗin. Kawai sai ta saka masa kuka wanda ta rasa sanin na menene, dan ita bata san kukan daɗi ba. Jinyar take sambatu da bata sani ba ya sa shi ɗago da kansa yana kwantawa a gefenta. Tana ƙoƙarin saka hannun nata ne ya buge hannun tare da cewa, "Yi min nima in dai kina so na yi maki." Murya na rawa cike da rashin sanin me za ta ce masa. Ya ɗaura hannunsa akan shimfiɗe ɗan jikinsa da ta yi ƙam ba ta ko kwanciya. Duka wannan tsoron jinsa ta yi ya kau. Hannunta ta sanya tana matsa masa jikinsa tana bi da shi, tare da saka ɗayan hannunta zuwa ƙasan jikinsa. Shafa su take tana karkaɗa su da sauri ba tare da ta sani ba, don duka ta gama ficewa a hayyacinta ne. Limshe ido yake yana furta, "Ci gaba." Ci gaba ta da jijjiga masa tana matsawa tare da jan kafarta da har a lokacin hannunsa na akan jikinta yana wannan ya sanya ya ƙara birkita ta gabaki ɗaya. Bakinsa ya kai aka yana haɗawa da nata tare da ci gaba da tsotsa harshenta, wanda hakan ya sa ta ƙara susuce masa. Murginowa yana hayewa a samanta tare da kai hannu yana raba kafafunta da shigar da jikinsa cikin jikinta ɗin. A hankali yake danna kan tun kamun ya gama shiga ya saki wani irin ihu yana kiran. "Ina son ki Isha ta, zan mutu idan kika bar ni." Ci gaba da shigar da jikinsa ɗin a cikin nata yana danna ta a ciki. Duka ya saki ihu ne yana sukuwa, ji kake yi. "Oh my God Aisha, zan mutu, ki yafe min, ba zan iya rayuwa babu ke ba, dan Allah ki yafe min." Sai zuba mata sambatu kawai yake da promise kala-kala, wasu ba ma ta fahimtar su kwata-kwata. Hannunsa na akan kirjinta ya dafa su yake ci gaba da bi da ita. Wani irin ruwan ni'ima ne ya fara gangaro mata wanda jin ɗumin yake kamar zai zauce. Sauke numfashi Aisha Farida take yi tare da furta, "Ya Aryan, na gaji." Jin haka ya sa shi zare jikinsa. Jin haka ya sanya a hankali ya zare jikinsa daga cikin jikinta yana komawa tare da zubewa a nan yana mime da numfashi. Kasa motsi Aisha Farida ta sai wani irin natsuwa da take ji yana ratsa zuciyarta. Muryarsa ta ji yana cewa, "Aisha, ni ban gaji ba. Zaki taimaka min?" Wani iri take ji a jikinta kuma har a wannan lokacin shauƙin da sha'awar ba su gama sakinta ba. Sabon ƙaunar da shi ta ji yana ruruwa a cikin zuciyarta tare da tunano duk wasu alheransa da ya mata a rayuwa. Kasa masa magana ta nan ta ji ya zuro da hannunsa ta tsakankanin cinyoyinta yana matsa su tare da shafa su a hankali. Ja ajiyar zuciya ta tana saurin miƙewa tare da janye kafafunta. "Please Aisha, kin ji, ni ban gaji ba." Jiyowa ta da idanun tana kallon sa. Suna ido biyu ta saurin kau da kanta, kawai ji ta ta kasa haɗa ƙwayar idanunta da nasa. Hannunta ya kama yana cewa, "Ko irin na ɗazu ne kika yi man zan ji daɗi. Zan kuma samu kwanciyar hankali da nutsuwa ko ban shiga daga cikin jikinki ba." Kama hannunta yana ɗaurawa a bisa jikin nasa yana ɗan ɗaga mata gira. Wanda ganin hakan ya sa Aisha cire duk wata kunya dan ta lura Aryan baya buƙatar wannan, shi burin sai ya samu wacce za ta biya masa buƙata. Murza masa jikinsa take a hankali tana yi masa kamar shafan mai, wanda a hankalin wata zuciyar nata ta ce mata, yanzu fa idan ban masa yanda yake so ba to cutar da shi nake a matsayina na matarsa. Kuma bayan nan ma Aryan zai iya komawa bin matan duniyar da ya saba. Gwara ni ma na zama masa kamar karuwar gida, ba zan buɗe kafa ba kowace ƴa mace ba, at least yau ya san dai da bambanci tsakanin macen auren sunna da na waje. Sauke numfashi yana dafe mararsa daidai tana dawowa daga tunaninta. "Aisha, ki rufe idanunki ki." Kamun ya karasa maganar nasa ne ya ji ta kamo jikinsa na ƙasa duka biyun tana murzawa tare da kallon su duk wani irin tsoro da take ji na yanda jikin nasa ke ƙara cika da kumbura, amma a hakan ta rake tana ci gaba da shafa su kamar mai wasa da su.
Limshe idanunsa yana sa hannunsa bisa tsakiyar kanta. Wow, thank you love Aisha. Jin yadda ya ji ta kai bakinta tana kama jikinsa ɗin tare da fara sha masa tana tsotsar. Numfashinsa ne ke barazanar ɗaukewa, jiya ta janye bakin tana ci gaba da shafa jikin nasa tana miƙewa sosai. Idanunsa ne suka sauya kala, kallonta yana kai hannunsa tare da matso da ita dab da shi yana ɗaurawa bisa cinyoyinsa. To masu saurare, a nan za mu dakata.